Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga dai suka hana arewacin ƙasar ta Najeriya samun wutar lantarki na tsawon kwanaki kusan makonni 2 kenan a nan yankin Shiroro, bayan da suka tashi falafalai da kuma wasu gurare da suka sanya bama-bamai gurin tashin wasu hanyoyin wuta da suke baiwa jihohin arewa wutar lantarki. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda kamfanin TCN suka bayyana kan cewa tabbas sun iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun kamo dabaru da ya dace domin ganin an dawo da wutar lantarki. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin wasu kalaman da 'yan bindigan suka yi kan wutar lantarki. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda wasu 'yan Najeriya su ma suke tar da Allah wadai akan cewa wannan ai ba ƙaramin abin kunya bane a ce wai 'yan bindiga ne suka lalata wutar lantarki, kuma kazalika su ne dai suka ba da tseko gurin hana gyara wutar lantarkin akan lokaci, inda ya ɗiba tsawon kwanaki ana ta fafatawa da kuma rasa yadda za a yi duk da tarin jami'an tsaro da ake da su a ƙasar, wai amma a ce 'yan bindiga ne dai suka hana gyara wutar lantarki. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindiga su ƙara yin awon gaba da wasu tarin mutane a daidai lokacin da suke tsaka da girbe amfanin gona. Masu sauraro, kuma dai don Allah za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayin a sashin mu na comment akan irin wannan matsalan wutan NEPA da aka tsinci kan arewacin ƙasar ta Najeriya a ciki. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. An dai ɗiba kwanaki da dama kenan ana zama a cikin duhu, musamman ma dai a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda dai 'yan bindiga dai suka lalata wutar lantarkin tare kuma da bada tseko, ko kuma mu ce suka hana a gyara wutar lantarkin akan lokaci, kamar yadda shugaban TCN, Injiniya Sule Ahmad Abdulaziz, ya bayyana yadda injiniyoyi suke fama da 'yan bindiga a wajen gyaran turakan wutar. Kamfanin rarraba wuta na ƙasa TCN ya shirya taro domin bayyana halin da ake ciki kan gyaran lantarki a arewa. Kamfanin TCN ya bayyana cewa duk da matsalolin da yake fuskanta, yana ci gaba da ƙoƙarin gyara wutar lantarkin. Gidan jaridar Legit sun tattaro cewa bayanan da TCN ya yi ne a cikin wani sako da kamfanin ya wallafa a shafinsa na Facebook. Shugaban TCN, Injiniya Sule Ahmad Abdulaziz, ya ce tun a ranar 9 ga watan Satumba layin wuta na Shiroro ya samu matsala. Bincike ya nuna cewa layin wutar Shiroro Mando 330 kV shine mai ba mafi yawancin jihohin arewacin Najeriya wutar lantarki. Injiniya Sule Ahmad Abdulaziz ya bayyana cewa sun daɗe da gano matsalar, amma rashin tsaro ya hana su gyarawa saboda irin halin da ake ciki a ƙasar ta Najeriya. Shugaban TCN ɗin ya ƙara da cewa 'yan bindiga da suke yankin sun hana jami'an su samun damar gyaran. Kamar yadda ya ce, "Mun yi amfani da 'yan banga domin zuwa mu gyara wuta da daddare, amma domin kaucewa 'yan bindiga. Sai dai cikin rashin sa'a 'yan bindigar sun gano dabarar da muke yi, sai suka ci gaba da yi mana barazana da kuma hana mu gyara wutar lantarkin akan lokaci," kamar yadda Injiniya Sule Ahmad Abdulaziz, shugaban TCN, ya bayyana. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai gani suke kamar ma ai wannan lamari akwai wani maƙarƙashiya a ciki. Ta yaya za a ce cewa 'yan bindiga ne dai suka lalata wutar lantarki da kuma hana gyarawa akan lokaci, duk da irin jami'an tsaro da ake da su tari-tari a ƙasar ta Najeriya, tunda dai an riga da an san cewa tabbas akwai 'yan bindiga a wannan yankin, kuma kazalika masu gyaran wutar lantarkin suna fuskantar barazana, domin ko da kuwa sun fara aikin, dare na yi fa suke tattara ina su ina su suke barin wannan yankin saboda gudun abin da zai je ya dawo. Me zai sa ba za a ɗiba tarin jami'an tsaro a je a jibge su a wannan yankin fa domin su sanya ido da kuma tabbatar da ingancin tsaro? Domin fa tabbas 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya sun tsinci kansu ne a cikin mawuyacin hali sakamakon rashin wannan wutar lantarkin. Duk da dai a jiya 30 ga wata Laraba, 30 ga watan 10 shekara ta 2024, a wasu jihohin dai an fara samun wutar lantarki kamar yadda wasu majiyoyi suka bayyana. Sai dai kuma 'yan bindigan dai ma su ma dai sun bayyana kan cewa tabbas suna da alhaki gurin tarwatsa wutar. Amma sai dai kuma 'yan bindiga ƙarƙashin jagorancin Bello Turji da suke yankin jihar Zamfara, su sun bayyana kan cewa tabbas wannan lalata wutar lantarkin kamar fa 'yan Ansaru ne, wanda dai a kwanakin baya su ne dai suka tare wato jirgin tudun jirgin ƙasan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna, inda suka tare tare kuma da yin awon gaba da tarin mutane. Ana ganin cewa tabbas su ne dai suka ƙara tarwatsa wannan tarakan wutar lantarki a yankin Shiroro da ke can a jihar Niger a ƙasar ta Najeriya.
Haka kuma zalika dai in muka koma jihar Kebbi, inda 'yan bindiga suka sace manoma suna tsaka da girbi a gonakinsu. Tuni sun ce 'yan bindiga sun yi garkuwa da akalla mutane 16 a wani hari a jihar Kebbi. 'Yan bindigan sun sace mutanen ne a wani hari da suka kai ƙauyen Bena da kewaye a ƙaramar hukumar Danko Wasagu da ke jihar Kebbi. Tashar TV Channel ta rawaito cewa sakataren kwamitin tsaro na Wasagu, Lawal Umar, ya tabbatar da aukuwar wannan mummunar aika-aika. Ya bayyana cewa 'yan bindigan sun yi wa mutanen kwanton ɓauna ne lokacin da suke aiki a gonakinsu na dawa, sannan suka yi garkuwa da su, yayin da wasu daga cikin mutane 16 da aka yi garkuwa da su tun farko suka yi nasarar tserewa, kusan mutane tara har yanzu ana tsare da su, inda 'yan bindiga suka buƙaci a ba su kuɗin fansa masu tarin yawa. Lawal Umar ya yi kira ga gwamnatin jihar Kebbi da ta ƙara tsaro a muhimman yankunan da ke fuskantar barazanar 'yan bindiga irin su 'Yar Mai Taba, Mai Rai da Tungar Sabo. Ya ce, "Mun yaba da ƙoƙarin gwamnati jiha kan yaƙi da 'yan bindiga, amma da zuwan lokacin girbin dawa yanzu manomanmu na buƙatar ingantaccen tsaro, domin fa manoma da dama ne suke zama cikin daɗar sakamakon gudun abin da zai je ya dawo, da kuma irin yadda 'yan bindiga suke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka." Sai dai kuma ba a samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ba, Nafi'u Abubakar, kan aukuwar wannan mummunar aika-aika. Kakakin bai amsa kiran waya ba, sannan bai dawo da amsar saƙon da aka tura masa ba har zuwa lokacin kammala haɗa muku wannan rahoto. A kuma zalika dai, 'yan bindiga sun kori mutanen ƙauye 29 a kusa da sansanin soji. Dai a jihar Kebbi akalla ƙauyuka 23 ne dai a ƙaramar hukumar Kwantagora da ke jihar Niger 'yan bindiga so kori mutanen da ke cikin su. Rahotanni sun ce ƙauyukan da abin ya shafa na cikin filin horas da sojoji a ƙaramar hukumar Kwantagora. Dan majalisar da ke wakiltar Kwantagora na biyu a majalisar dokokin jihar Niger, Abdullahi Isa, ne ya bayyana hakan a cewar gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda gidan 24 TV suka samu rahoton. Abdullahi Isa ya bayyana hakan ne a wani kuduri da ya gabatar a yayin zaman majalisar na ranar Talata. Ya ce filin na sojoji ya taso ne daga ƙaramar hukumar Kwantagora har zuwa wani yanki na ƙaramar hukumar Mariga. Ya ƙara da cewa mutanen ƙauyukan da abin ya shafa sun gudu saboda yawan hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa. 'Yan bindiga sun kafa akalla sansanoni daban-daban har guda takwas a yankin, wanda a yanzu ya zama mafakar tasu. Hakan ya haifar da babbar barazana ta tsaro ga mutanen da ke ƙananan hukumomin Kwantagora da Mariga, kamar yadda Abdullahi Isa ya ce. Dan majalisar ya ƙara da cewa wasu mazauna ƙauyukan da abin ya shafa waɗanda aka yi garkuwa da su a hararen na baya-bayan nan har yanzu suna tsare ne a hannun 'yan bindigan. Har yanzu dai mutane dabban al'umma ne da ke ci gaba da ƙara kuka da kuma tofa albarkacin bakin su akan irin mawuyacin hali da suke ciki sakamakon irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Sai dai kuma batun gyaran wutan NEPA dai, a halin da ake ciki dai wasu jihohi kalilan daga cikin jihohin arewacin ƙasar ta Najeriya sun dai fara samun wutan NEPA, duk da dai su ma a yankin sun bayyana kan wutan NEPA ba garanti. Mun ta zo bata jima ba ta koma. Shin kuma a yankin ku kun fara samun wutan lantarkin, ko kuma mu ce a garuruwan naku, ko kuma a'a, kuma dai har yanzu dai kun zuba ido ne dai kuna jira a fidda ku a cikin duhu?